Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san mota.
Fece!
Ina tambayan ki nawa ne?
Kayan babawa ne.
Babawo? Waye babawo?
Ka riga ka kashe zuciyarka da girman kai. Ga sana'o'i nan kala daban-daban, amma ka ce kai ba za ka yi ɗaya daga cikinsu ba saboda kana kallon wannan sana'an kaskanci ne a gurinka, saboda kana kallon kanka kai ɗan gari.
Ke kina ta surutunki, wace sana'a ne wa girman kai?
Babawo, akwai sana'an sai da rake, akwai 'yan garuwa, ga kuma masu leburancin aikin gini. Me yasa ba za ka yi ɗaya daga cikin wa'annan ayyukan ba?
Ke dakata. Haba hajiyayi, haba hajiyayi, kamar ni ina matsayina na ɗan gari in rasa sana'ar da zan yi sai dai in yi sana'ar gini ko tallar rake ko tura kurar wulbaro na ruwa. Ai gwara in zauna ba ni da ko sisi, wataran kuɗin za su zo.
Za su zo. Ta ina kake tunanin kuɗin za su zo, Babawo? Ai sai ka kusanci kuɗi, kuɗi zai kusance ka. Wallahi kana zaune za ka zo ka ga bako a cikin waɗanda suke irin waɗannan sana'o'in da kake kallon yin su kaskanci ne a gare ka. Wani zai zo da ƴan kuɗaɗen sa a jikinsa kuma wallahi ya aure ni ya tafi, kana zaune kana kallo.
Kai, ya kake kallon matar da zan aura?
Au, ashe ma baka aure ta ba kake tuhuma ta. Ai mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Kaga wannan shi ne darajar saurayi a gurin. Kuma daga yau idan ka ya gane ma masifa da bala'i. Ko ba za ka ƙara kallon budurwar wani ba ma, balle hajiya.
Oyo idona! Ah! Oyo idona!
Hajiya. Ba hajiya. Kawai kina ta fushi dan na nuna kishi a kanki. To ta za a yi ki gane ina miki so na hakika? Ko ban da kuɗi ina da arzikin sanki.
Tarin so a zuciya babu kuɗi a ko kuma auren namijin da bai da sana'a. Tamkar shuka ce babu ruwa. Ta ya kake tunanin za a ci amfanin wannan shukan? Ai gaskiya ya faɗa maka. Mu kuma mata tamkar jamfa muke a Jos. Mai kuɗi shi yake ɗaukan irin wacce yake so, mara kuɗi kuwa sai dai ya tsaya kallo.
Baki yadda da arziki nufin Allah ba ne? Wannan halin da muke ciki, ai wataran sai labari hajiye. Kina nan wataran sai dai ki ganni a cikin kuɗi face-face.
Zuciyar yin kuɗin ce take da matsala a gare ka. Saboda ka fi sani Babawo, duk garin nan babu wani ɗa namiji da nake so da ya wuce. Amma na fahimci rashin sana'a zai hana ni yin aure ni da kai. Zan fi kowa farin cikin a ce kuɗi yana shigo maka. Saboda za mu yi rayuwar aure cikin wadata da kwanciyar hankali.
Malam, daman kai ne ka naka samun ido. Yanzu ni ma na zo da abokanai na, ya sun rama min abin da kan har da ma ƙarin karya ma ƙafa.
Abin da na ma kaɗan ne, yanzu ne zan ma mai dalili. Su ma wa'annan da ka tara zai zama darasi a gare su. Gobe ba za su ƙara shiga abin da ba ruwansu ba.
Ƙarya kake da raka ci alwashi a kanmu, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Babu wani kare da zai ci fariya a kanmu. Ka tuna fa, mai laya kiyaye mai zamani.
Guys, kai mu sai dogon surutu mu cika da gayan nan ya ne.
Ya mahaifinki zai mun haka? Ya kamata ya ɗan ƙara ɗaga min ƙafa. Shin ko iyayenki ba su fahimci soyayya take tsakaninmu da ke ba ne?
Ba zan ɗaga maka ƙafa ba. Kuma ba zan fahimci irin soyayyar da Hajiya take maka ba. Zuciyarka ta mutu. So nawa na ɗaga maka ƙafa? Kai bari ka jin gaya maka. Ka fita ka tafi duniya, ka tafi neman arziki. Shi ne abin da ya fi dacewa da kai.
Babawo, mahaifina ya faɗa maka gaskiya. Yawon dabanci babu wani riba a cikinsa, banda kashe zuciya da lalaci. Babawo, ka shiga duniya ka je ka nemi arziki. Akwai arziki mai tarin yawa a cikin duniya. Ka je ka nemi kuɗi ka zo mu yi aure. Babawo, ka san ina son ka, ba zan iya rabuwa da kai ba. Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ka. Ka je ka nemi kuɗi ka zo mu yi aure, Babawo. Dan Allah, ya kamata ka san abin yi akan wannan magana.
Lagos, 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 Lagos ba, Lagos ba, Lagos, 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 yawa, Lagos, Lagos, Iko Lagos, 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 Lagos by boat, Lagos by boat, Lagos, Lagos, Lagos.
O, rashin aikin yi ya sa zan nausa in bar garina in tafi Ikko. Amma in Allah yadda bayan shekara 2 zan yi arziki in dawo in aure Hajiya.
Imanin mace, imanin mace.
Hello. Ai ina shirye-shiryen dawowa. Eh, saboda bikin auren mu ba. Wato me kike yin kuka? Bacin kin ban tabbaci idan na shigo kawai auren za a yi. Daina kuka. In Allah da gobe muna tare. Thank you, na gode. Shi ke sai na shigo.
A wannan ranar ne Babawo zai dawo daga Ikko. Ba shi da labarin na yi aure. Duk wayan da muke yi na ɓoye masa, ban gaya masa ba. To yanzu tun da mijina ya fita, bari in tashi in shirya in je tasha domin in taro masoyina.
Kai haƙuri, ban sanar da kai cewa na yi aure ba. Na ki faɗa maka ne kawai saboda ina gudun kar hankalinka ya tashi.
Kin mijin ki kawo ni, me kike nufi? Me kike so mu aikata?
Kai haƙuri babawo. Wallahi aure ne ya zo min bugatatan ba tare da na shirya ba. Wallahi har ka firgita ni. Ni fa ban ji shigowanka ba, kuma ai baka sanar da ni.
Ki yarda ba.
Wallahi ka ganin nan bana jin daɗin jikina. Kawai dai yanzu ka je, in ya so next time in za ka koma sai ka.
Ni na faɗin da ki inda ba son ki ba. A kin ga sai na dawo.
Na baki mamaki ko? Ai na yi ɓadda kama ne saboda a ganni tamfar mutumin kirki.
Nan ku ba a san mugu ba ne. Amma fa kayan nan sun yi masifar yi maka kyau. Ina ma ka dinga ɗinka irin su. Ka ga yadda kai kyau? Kamar na san irin kayan nan za ka sa. Shi ya sa ni ma na zauna na ɓata lokaci na caɓa maka kwalli. Ya ka gani?
Gaskiya kin yi kyau sosai, san kowa kin wanda ya rasa.
Allah.
Allah ku.
Mu je ciki.
Okay.
In ka je sai ka toshe bakinka. La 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 sai wayo. La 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 sai wayo. Zaman duniya iyawa ne. Ala in ka ji sai ka toshe bakinka. Sai ka toshe bakinka sai a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ahmad, dan Allah karfa mu asiri. Na san na cutar da kai kuma na ci amanar ka. Dan Allah ka yafe mu.
Shine na ce ni ko sai na zo na sanar da ku abin da ta aikata a gare ni. Shine gaba ɗaya hankalinta ya tashi take ta wannan kuka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne kuka bani kayan salasa? Subhanallah. A
Ya haƙuri baba, ya haƙuri, ya
Wannan halaka albasa ba ta halin ruwa ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri baba.
Da ni ke zance sai na yanka ki.
Ya haƙuri baba, ai ta riga ta tona ma kanta asiri. Hello, mami.
Ba momi ba ce, ni ne wanda muka yi kokawar ƙwatar 'yanci a cikin ɗakinka. Idan kana son momi a raye, ka gaggauta ka kawo min hajiyayye.
Eh?
Tare da kai kanka. Idan har ka yadda ka sanar da hukumar 'yan sanda, na tabbatar momi sai dai ka tadda gawarta.
Ganan zuwa.
Don Allah ka san mun ruwan nan na sha.
Aiki sha.
Imanin mace kasancewar mai
Aka ce maka nan gidan giya ne? To baba, tun ina kallon ka da mutunci, yau mutuncin ka ya zuba ido ne. Bari in gaya maka, wallahi sun matallahi ba shashaye ka fara ba, kuma shashaye a cikin gidana, a cikin gidan mu, a falo na, wallahi sai ka gane kuranka. Sai ka gane kuranka, tafi can kawai ku je ka yi shaye-shayen nan. Zaman ka a gidan nan wallahi ya kare, tunda shaye-shaye ne aikin ka. Dan iska kawai, shashasha dabba wanda bai san darajar kansa ba.
Ya gana. Me na iskanci a nan? Akan wannan matsiyacin gidan shine kike ce mun dan iska? To ke ce babbar yar iska.
Ni ba!
Ya gana, ni kika mara? So biyu.
Baba, an mare ka, duk abin da ya tafasa ya ƙone. Daga tausaya maka, wulakantacce irin ka zo gidan nan tausaya maka, mijina ce ba za ka zauna a gida ba, na barka ka zauna. Ni za ka ce mutunci har kurre fara na kana min shaye-shaye?
To zaki da na sanin kin mare ni so biyu. Zan ɗebi kayana in tafi.
Tattara ina ka ina ka. Fice ma gida.
Ya gana, zan tafi. Amma wallahi sai kin yi da na sanin marina da kika yi.
Ka je ne ka ji da shaye-shayenka. Ba wanda ya sani yau za ka bar gidan nan, wallahi sai ka bar gidan nan, bari bashi ya zo gidan nan, wallahi sai ka bar gidan nan.
Lokacin da nake cewa ba zan ɗauke shi a gidan nan ba, ke kika uzura kika ce sai dai in ɗauke shi aiki a gidan nan. Kuma na gaya miki na gwammaci mutanen ƙauye su zage ni da na ɗauke shi aiki a gidan nan saboda zai addabe ni, addabe kika yadda. Yanzu gashi Allah ya sama, ko kuma in ce Allah ya taimake ki da kika mare shi bai rama ba, dan na san waye babawo tun muna yara, wallahi tallahi da kara in ka jefe shi wallahi sai ya rama, ballanta na mari.
Ya gana abin da nake so ki fahimta, ki daina matsa hannu akan maganar mai gadin nan. Kin ga yanzu kina matsa hannu, shi fa mai gadi fa sai ka kula da wayansu abubuwa kafin ka ɗauke shi ka kawo shi gidanka. Na farko sai kin kula da halinsa, kin kula da wani irin mutum ne, saboda dukiyarka ba da rayukan ka da na iyalinka duk zai dinga kula da shi. Ba kya tunanin ya shigo ya ɗauka mana wani abu a gida ko wani abu makamancin haka? Saboda haka abu a hankali, a tsawaita bincike. Kai, kai, ta tashi, tashi, ta tashi ka da wannan wajen. Me yake damun ka ne? Ha?
Bashir, ya gana ya na ga kuna wani hahaɗa rai ne saboda na dawo.
Ba dole mu haɗa rai ba. Ba nan nan da sati ɗaya na sallame ka, ko ba nan da sati ɗaya na sallame ka ba, shine har ka tashi ka dawo kuma ka ce ba zan haɗa rai ba.
Gaskiya Bashir, ba zan iya zaman ƙauyen nan ba. Yanzu ka dube ka, dubi rigar ka yadda take ta sheƙi tana ƙyalli. Ni fa dubi tsimman da yake jikina. Yan tsakani da Allah ka ce in zauna a ƙauye? Ni na dawo ne kawai ka ɗan siya min a daidaita sahun nan, ni ma in ɗan zaga gari in nemi na abinci.
Kai da Allah dakata. Idan baka san me kake ba, ni na san me nake. Idan baka da ilimi, ni ina da ilimi. Idan baka da hankali, ni da hankali na. In siya maka a Daidaita Sahu, ba a nan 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 ya zo ya bata ba. Ba kayan miya kika ce je siyo miki bai bata?
Wallahi na yake sayan kayan miya bata yayi. Ka je police station, ba inda baka zaga ba.
Ba inda ban je ba, police station, asibiti, ba inda ban je neman ka ba. Da kyar na dinga kashe kuɗi kafin na samu na ganka. Amma yanzu aka ce a siya ma a Daidaita Sahu, to in aka siya ma ina za ka je?
Bashir, birnin nan fa da kake gani kowa zuwa yi. Ni ma idan ka siya min a hankali daga ɗan nan unguwa ina ɗan yi, sai ka ga na san garin ai.
Kai da Allah dakata. Me yake damun ka ne? To wallahi tallahi bari in gaya ma, baka isa ba kuma ka saka ba ka fita a gidan nan. In ba haka ba wallahi sai na ci ma mutunci. Ko baka ci ba, ba za ka fita ba?
Bashir, dan Allah ka saurara tukuna, dan Allah ka dan shawarta. Dan Allah ka rabu shi. Na san ka da haƙuri da wadatan zuci. Kai haƙuri. Babawo. Ka je ɗakin baki ka zauna ka jira, za mu dan shawarta. Ya haƙuri babawo.
To Hajiya. Na gode. A shawarta alheri, saboda na san dai Hajiya ba ai tsurku ba ce.
Amma abin da nake so ki fahimta ya gana shine nan nan fa mutumin nan ya zo gidan nan muka taimake shi, nawa nake samu ne a albashin nan? Ni ma wata wata fa nake karɓan kuɗin nan, a cikin na watan na ɗiba na basa kuma, amma saboda Allah ya tashi wani sa dawowa.
Na sani Bashir, ka kwantar da hankalinka. Na san duk mai baba ba zai rasa ba. Dan Allah ka yi haƙuri, mu dan tattauna, mu shawarta, mu ga yadda za a yi. Na san dai ba zai gagara ba. Na san ka fa da haƙuri. Na san ka da haƙuri. Kuma da taimako da Allah ka yi.
Ya zo ya soma baki a rana ya dai a gaba. Za ki faɗa.
Sai ga jan baki.
Allah. Kin tona mijinki asiri ke. Na ga akwai alaman magana a bakin ki, me kike so ki
Ka san menene? Wallahi tun ɗazu na kasa nutsuwa, ina ta tunani. Ka sani da tausayi. Baba wannan, ka duba lamarinsa. Saboda da a ce bai da matsala, bare je ƙauyen nan ya sake dawowa ba. Amma tun da ya je kuma ya dawo, dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri ka shiga lamarin nan a nema mashi aiki.
Abin da nake so ki fahimta guda ɗaya ne. Wallahi da zaman Babawa a gidan nan gwanda a ce ya ji ya zage mu. Kin ga abin da mahaifinsa yake jiya mai kenan. Mutumin da bai karatun addini ba ballantana na boko, ina ya samu damar da har Na san waye Babawo. Ya ka ci fan na kaɗa shi abu ɗaya ne, a koma dandali a ƙauye a zage ni.
Ba don mutane za ka yi ba. Ka yi shi saboda Allah. Idan ka yi, Allah ya ga zuciyanka, kuma sai an gwada aka san na ƙwarai. Idan bai yi ba, ka sallame shi, Allah ya ga ka yi daidai.
Sa dai a mota.
Ka yi abin da Allah ma ya san ka yi. In ka gwada aka ga ba hakan ba, sai ka kaɗa shi don Allah.
Ya isa haka. Bari in je saboda kar ki cika ni da surutu in yi latin ansa kweri.
Amma za ka yarda ko?
Zan yi. Sai na da. Bye bye. Love you.
I love you too.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
Anti ya gana?
Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Ba gajiya.
Na gajiya.
Da Allah a haɓa. Zauna sosai, ka saki jikinka. Ai kai ma nan gidanka ne. Ya haka? A'a wallahi ba zai yi ba, zauna a kujera.
Da kin banni ma a nan, anti.
A wallahi ba zai yi. Ya za a ina sama kana ƙasa? Dan Allah zauna. Na yawwa, ko kai fa. Zauna sosai, kar ka damu. Saki jikinka.
Anti, dama abin da yake tafa da ni, ina so ki roƙi ɗan uwana abokina Bashir ya nemo mun sana'a ko a gidan nan ne. Anti, ina so ki roƙi abokina ya neman mun sana'a a gidan nan kowace iri ce. Kin san fa mahaifina shine sila arzikinsa.
Kamar yaya babanka shine silan arzikin Bashir?
To bayan rasuwar mahaifinsa, Allah ya ji kansa da gafara, shi ne kawai ya ɗauki nauyin karatunsa tun daga sakandire har zuwa jami'a. To ni kuma a wannan lokacin fir sai na ƙi karatun. Gadara ta mahaifina da kuma arzikinsa shi ne ya ruɗe ni, sai yanzu ya zama kuma ba mahaifin nawa ba kuma arzikin, sai na tsinci kaina a wannan halin.
Babu damuwa babawo. Ai kai ka riga ka zama ɗan gida, ko in ce ka zama ɗan uwa. Insha Allah zan samu Bashir, za mu yi magana. Za a nema maka aiki a cikin gidan nan. Za ka dinga goge-goge, shara, gadi, ba flowers ruwa. Babban abin da nake so da kai babawo, dan Allah dan Annabi, kada ka yi girman kai, ka cire girman kai.
Anti, girman kai, ina girman kai da mai neman abinci? Ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alheri anti.
Babawo ba amin babawo, ba komai, ba komai, ko ma ka zauna.
Allah ya bar zumunci anti. Allah ya bar zumunci. To, anti kai, na rasa ma me zan ce wallahi.
Ba komai insha Allah.
Anti, ya nake jin wani sanyi-sanyi a jikina?
Kai, babawo kenan sai ka sa dariya, ban yi nan dariya. Wannan AC ne. Idan kaman ana zafi haka, za ka kunna sai ya ba da sanyi. Yana ba da sanyi ne sosai, ba irin fanka fa yana ba da zafi ba. Wannan shi sanyi yake bayarwa.
Anti, to ni yanzu abin zai samu mura ai.
Ban gane mara ba. Sai da mutum can ka zo da maranka, amma dai wannan bai sa ka to mun ya sa ma bai sa muran ba.
Babawo! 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 Ka cika abin da lalata shi mana.
Na ruwan ba.
Kana zama a kan fulo. Wancan fulon ana ɗaura, ana cire sai a sa a hannu, sai a ɗaura ne, sai a yi bararraje, a yi balance. Eh? A na zauna na yanke decision ya gana. Kuma decision da na yanke shine akwai kuɗi da na tanada zan baka, za ka koma ƙauye ka ci gaba da noma, saboda ka san kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Ko ya kika gani?
Gaskiya sweetheart, ka bar batun wannan magana. Ya zai ya koma? Dan Allah dan Annabi ka nema mishi aiki a cikin gidan nan. Dama fa muna neman mai gadi. Zai iya yi mana gadi ko yana wanke motanka ko yana ba flowers ruwa. To menene abin da ya koma? Kuma ni na fahimta bai son koma, kai ma ka fahimta bai son koma. Shi kanshi son zaman birni yake. To dan Allah ka bar batun maganan koma kwata kwata, dan Allah ya zaman sa. Ka nema mishi aiki kana biyan shi albashi, ba shi kenan ba. Ba dai albashin yake so ba.
Abokina, wallahi.
To shikenan. Kin ga abin da nake gaya miki kuma kin ga abin da ya zo ya faru, amma duk da haka ba damuwa, zan ɗauki mataki a kansa insha Allah. Wannan shine na ƙarshe da zai ƙara min haka a cikin gidana. Ki kwantar da hankalinki.
Wallahi abin da nake so da kai, ka rabu da shi, ka kore shi ne can ya rayuwarsa. Kuna za zage mu ba, ni ban damu ba yanzu. Ka a kore shi kawai, ka kore babawa a gidan nan, ka raba ni da babawa, dan Allah ka raba ni da babawa.
Kai, kai, kai malam, tala tashi, gidana ne ka zo ka tattara wayannan kayan, tashi na ce. Yau zaman ka ya ƙare, wa'adin ka ya ƙare, wallahi tallahi yanzu yanzu ne dole dole za ka ban mun gida. Gidana ba dandalin yan shaye-shaye ba ne, kuma wallahi tallahi wannan shine kuskuren da kai wanda ba za ka sake yin sha'awar ka maimaita shi ba. Gidana ne kamar dandalin shaye-shaye har kake kallon matata kake ce mata ita ce babban yan iska. To wallahi wa'adin zaman ka a gidan nan ya ƙare, aikin da na baka ya ƙare, kaɗa ka zan yi ka koma ƙauye.
Bashir, akan shashashen matarka za ka kore ni daga gidanka? Kar ka manta, ka manta da dangantakar da take tsakanin mu da iyayenka da iyayena. Ka manta dangantakar da take tsakanina da kai? Ka tuna mahaifina ne ya ɗauki ɗawainiyarka har ka shiga wannan daular.
Wahalar da mai kayan kara. Shi mahaifin naka da ya ɗau ɗawainiya ta ne wannan, inda shaye-shaye nake zai alfahari da shaye-shaye, to ya ɗauki ɗawainiya ta, ya biya mana makaranta tare da kai, yana siya mana uniform tare da kai, kuma ina alfahari da haka, kuma kullum ina mai addu'a duk ƙarshen watan duniya ina sa a mai saukar alkurani, ina mai godiya akan abin da ya. Kana tunanin idan mahaifinka yanzu yana raye ba zai alfahari da wannan abin da kake ba? Wallahi ba zai alfahari da mashayi sholisho kodin da makamantansu ba. Saboda haka abin da nake so in gaya ma, ita matar da ka wulaƙanta ita ce ta sa na ɗauke ka aiki a gidan nan.
Bashir, wani aiki ka bani ne? Aikin da ka ban na wulaƙanci, na ƙasƙanci, aikin da ka ni mai gari, mai ma shara, sai ba wa fulawa ruwa, sai in wanke maka mota, ita ce sana'ar da ka bani. To ni ba inda zan je, ido na ya buɗe, zan shiga gari in nemi malafa lafe.
Alhamdulillah, je ka. Allah ya.
Kake na bai fi ƙarfi na ba.
Allah ya gardi ne ya fi ƙarfinka.
Na ji ya fi ƙarfi na, ki daina kuka.
Daga bakin ki sai. Da baki. Yau kwananka ya ƙare, za ka tafi barza'u. Ka tafi ka ban mu mu ci gaba da rayuwa ni da Hajjayi, mu ɗora daga inda muka tsaya.
Baba, wai ne kake jira da su ne? Ya kamata ka yi gaggawan gamawa da su kafin lokaci ya ƙure mana.
Dan Allah ka haƙuri, dan Allah ka haƙuri, dan Allah, dan Allah ka haƙuri.
Yanzu wanda za ka ci amana sai ni? Kana nema ka kashe ni, ka kashe wacce nake so, sannan har ka ci karin sanar da hukuma. Zalimi, macuci, maci amana. Tashi.
Ahmad! Ahmad!
Malam Tanko ya zo gida ya same ni. Ya roƙi a kan ki ya fi mishi abin da ya aikata a gare ki.
Bismillah, bismillah ba yau. Shi kuma ki samu guri ki zauna, duk filin nan ai naki ne hajiya ta.
Sai da ya kawo sadakin aurenta, ya yaudare ta, ya take ta, ashe yana ɗauke da cutan kanjamau.
Sannan baya ga haka ya nemi in ɗaga mishi ƙafa in bar shi ya aure ki. To na ce dai wannan sai na same ki mun yi magana da ki. Yadda muka yi zai ji.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum.
A sanin sannan a lafiya kalau.
Ya mai jikin kuma?
A lafiya kalau. Bismillah, zauna.
A zauna, zauna.
A zauna ma.
Zauna ba komai. Ya jikin? Allah ya ƙara sauƙi.
An yi nadama a bisa kasancewar abin da ya faru tsakanina da ke, kuma na alkawarin zan aure ki. Kuma na gode wa Ahmad kasancewar dama da ya bani nan aure ki. Ina son ki kuma zan zauna da ke tsakanina da Allah, amma ki yafe min abin da ya faru. Hajiya, a sa baki.
Ba komai, ya wuce. Kai kuma Allah Ubangiji ya maka albarka.
Amin, amin.
Halarcin da ka nuna.
Amin, amin.
Su sisi saboda kar in ba su wani abu su ji daɗin zuwa suna gaya min. Kin ga yanzu ai mashin suka hau ko mota suka kona mai suka zo, kin ga zai zama masa asara su kansu, gobe ba za su zo su nemi taimako na ba, ballantana in ci imani ma in ce zan taimake su.
Gaskiya wannan.
Gidan maza.
Yaro man kaza.
A ja wani lokacin yakan dan.
Dole rufe mun baki.